Malami ya faɗa shine inda ya jingina wato rauni da wasu kalmomi wanda ba su cancanta a doshi ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama da su ba, amma haka ya siffanta shi, kalmomi na kaskanci, kalmomi na walakanci, kalmomi na razani. Faɗi da bakinka abin da ka faɗa, Abdul Jabbar.
Kun ga irin abin da Anas ya yi wa ma'aiki a Uhud, kun ga irin cin irin da keta alfarma da kaskanta mutuncin ma'aiki. Haddasa magana wa annabi na cewa wa zai kora mu sun bashi aljanna, wa zai kora mu cin mutunci. Wai ya ɓuya kuma bayan mijin baba sai na liƙe shi kuma na mai da kanka, mai da kanka, sai ya ɓuya, sai ya harba, sai ya leƙa da inda ta sauka, ce ɓoye wata kanka. Irin yadda ake ƙananan ya ina nuna annabi mugun matsoraci ne, mai wayo. Haka ya dinga tsawarta abin da ƙarshe har da wasu mutane sai da aka kakkashe da shi da mutanen Makka duk suka ƙi shiga, aka karkashe mutanen Madina. Wai kuma sai sannan ce kai a gaskiya ba mu kyauta musu ba. Wanda kuma cewa ya je cewa dinga su ku je zan ba ku aljanna, aka ta kashe su, sai da aka gama kashe su sai ce kai ba mu kyauta musu ba. Yana Bukhari da Muslim fa wannan, yana Bukhari da Muslim kan ma'aikin Allah ana suke sukuwa irin wannan yana zafi. Wanda na matsa gaba na ce muku ga kuma wata ruwa da suka kawo akasin wannan daga gun wanda suka ce. To yanzu kun ga wannan na ga muku abokinsa ne, gashi shi ma kuma za ku ji kwabo da kwabo, shi ma Uhudun ce, kuma irin wannan ƙoƙarin mai da annabi langwai mata maza surku dudu, shi ma za mu zo a ƙarshe.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ku ji fa, ka ce a cikin littafin mu yake, ka ce a cikin Buhari yake, a ina ka samo shi? Karatu ne kirkirarre na damfara domin hallakar da matasa. Allah ka tsare imaninmu da mutuncinmu, Allah ka samu gama da duniya.
To, ya ce damfara ce, ƙarya ne, babu Bukhari. To yanzu idan na nuna in jin rigima ta koma kansa. Ku bani Bukhari 3811, Muslim 1711, Ahmad dan Hanbali 14,058. Ku bani Ahmad dan Hanbali juz'i na 11. Ahmad dan Hanbali juz'i na 11, shafi 340, Hamzatu Zain. Jama'a gata, ni ne na faɗa ko Anas ne cewa annabi ɓuya yake a yaƙi a bayan mijin babarsa yana leƙe, akasin yadda mu muka sani. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu alaihi salam, su da suka san kin ma'aiki cewa yayi jarumai ne ke ɓuya bayan annabi. Na kawo wannan. To amma gata cewa annabi ɓuya yake bayan baban mijinsa, gashi 13,991, Muslim ɗan Hambali, ka gan shi Bukharin da ya ce babu 3,811, Muslim 811. Gashi kuma ya ce isnaduhu sahihun. Haddasana Affan sana Hamad na Sabit an Anas an Aba Dalha kana yarmi bayna yaday Rasulullahi yawma Uhud wa nabiyyu khalfahu yatatarrasu bihi. Abu Talha na sakin kibiya ranar Uhudu, annabi yana bayansa ya garkuwa da shi. Ba ya ɓuya ba kenan bayansa? To mu abin da muka sani su suke ɓuya bayan annabi. Wannan kalmar ba ni na faɗe ta ba. Nasabta annabi ragwantaka da ɓuya a gun yaƙi a bayan gata. Da haka ina wannan taɓawa ce a koma cikin littafai gata. Abin da ya sa ban kawo ta ba, ba a bar lokaci ba gata. Wa kana ramiyan, ya zama maharbi, wana gwanin harbi. Wa kana idza rama rafa'a Rasulullahi shasahu yanzuru aina qausamu, in ya dirka kibiya sai annabi ya leko ya ga inda za ta sauka, yana baya yarfa'u. Kana idza rama ya rafa'a Rasulullahi shasahu, sai ya dago kansa, mana yana ɓoye, sai in an saki kibiya leko ta, yanzuru aina qausamu, ya ga ina kibiyar za ta sauka. Jarumi yana haka a yaƙi, yana bayan wani ana harbi yana leƙe. Da mu Allah mai faɗan wannan ba to zata ma'aikiyar ke sanyi da sifanta shi da ragwantaka ba. Wai ya ce ai in ji shi mai faɗa, an ruwato ya ce mafi jarumtan mutane annabi. Ana muna faɗa yana da riwayoyin da ya dinga yin su a farko da wanda ya dinga yi daga baya. Yana da ruwa kuma dama wannan tufka da warwara ba ita ke nuna cewa maganganun ƙarya ba ne. A dama shi maganganunsa da haka suke. In ya taɓa annaba a nan tafi ɗabakar sama sannan bai isa ya taɓa ba, za ka ji maganarsa ba haka take ba. Saboda haka irin wannan hujjojin daga hujjojin da muka riƙa ne magun gane Maganganunsa tatsuniya ne. Wanda a gurin na yi magana annabi bai taɓa saninsa ba, ba wanda ya tari a gun. Wannan duk rigimar da ake da su a kai, yau ga ni ga su ranar karo, ina cewa annabi bai taɓa saninsa ba, inda wanda zai tabbatar mun ya magana har aka tashi ba wanda ya tari. A haka ana ta cewa an ƙure ni, an ƙure, ko iya nan aka tsaya duk hadisan da ya ruwaito sun rushe, kuma mafi yawan rigimar da akan su ne sun zama ƙarya. Iya wannan kalmar kaɗai ta saita zaman da aka yi, banda kuma wasu maganganun da yawa. Ya ci gaba da cewa wayar fa'u Abu Talha sadrahu ya kula haka za bi abi wa anta wa ummi ya rasulullah la yusbika sam. In annabi na liƙe shi kuma sai daga kirjinsa yana hana annabi, yana mai da kanka kar kibiya taɓa ka. Amma shi ba tsoron kibiya, sai yana cewa da annabi mai da kanka kamar an fita da yaro. Duk ba na faɗa ba, gata ƙararai ba suka rubuta, kuma gashi sahihun isnadu sahihu, kuma yana Bukharin. Takaice shi yasa na ɗauko na cikin abin nan na cikin Musnad, ya taƙaice shi ne, amma akwai shi, an duba za a gan shi a lambar da na faɗa. To haka ya jama'a, yanzu wannan kalmomi ni na yi su, malaman hadisi ne suka a littattafan musulunci. Annabin an ji yaƙi ɓuya yake yana leƙe ta bayan kafaɗa, ana ce masa mai da kanka, an yi harbi ya leƙa yana ga inda ta faɗi. Ba ni na faɗa ba. Ya tattarrasu bi yana garkuwa da mayaƙa, yana ɓuya bayan su a filin yaƙi gata. Da haka kafin a ce in tuba, a tabbata ni na faɗa tukun. Wannan kenan. Sannan mu koma Muslim, juz'i na 6, za mu kuma gani hadisi na 1789. Ni na ce ya mai da annabi langwai? A'a, ba ni ba ne. Wannan ma ya wuce langwai, domin ga yadda yake faɗa. Yake cewa ufrida yawma Uhud, an mai da annabi shi kadai, ma'ana an fasa gayyarsa. Fi sab'ati mil ansar wa jalaina min Quraish. Wannan dama na karanta musu shi, dan da suke cewa a ina gurin yake, na kawo kuma ba wanda ya tare. A ƙarshe dai manyar dum anna wala wal janna aw huwa rafiqi fil janna. Fa taqaddama rajulun min al-ansari fa qatala hatta qutila fa lam yazal kadhalika hatta qutila as-sab'a fa qala rasulullahi li sahibai ma ansafna ashabana. Wato abin da ya musu a baya wayo ne kawai ya musu, tun daga shi da cewa zai ba su aljanna, suka fita aka kashe, sai ce kai ma ba mu musu adalci ba. Wanda ka ba aljanna aka kashe, ka ba shi aljanna kana ba kai mar adalci ba. Meye ma'anar wannan? Kenan an giza shi kai wayo kai mar an kashe shi, yanzu kuma kana faɗa cewa abin da kai mai rashin adalci ne. Shigarsa aljanna shine rashin adalci. Ga ta a cikin Muslim. In babu ita ta zama tawa sai a hukunta ne, inda ita kuma sai a hukunta Muslim. Cikin Musnad Ahmad dan Hanbali ta zo. Mu tafi ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Abu na gaba wanda wato za ka yi mamaki a ce mutum ya zauna ya shirya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ma'aiki ya tura kaza da kaza a yi kaza kuma da sunan karatu. Masu sauraro ku biyo mu ku ji yanda yake karanta wannan al'amarin karara, ba kunya ba tsoron Allah. Me kace Abdul Jabbar?
Kan ku manta ko ta hakika da na yi bayanin ta. Majalisi na huɗu na 84 wayya ma zakaru ana sun fi kauni annabi sallallahu alaihi wasallam yursilu ummuhu litanzura ila auratin nisa. Ga wani karatu da nake son da fito muku da shi a hanya ta tabbatar wa da duk mai son ya ga gaskiya a fili ya koma maraju. Wa ya koya wa Anas wannan ƙarairayi? Mugira bin Shuba. Ku koma darasi na 84 Jawful Fara. Kwa ga a wannan darasi ne muku karatu na fito muku da wani hadisi kazani da Anas yake cewa manzo Allah alaihi salatu wasallam yana aiken uwarsa ta je gano masa al'auran mata. Bila khasu da hadisi na 13424 cikin Musnad Ahmad. Hakimu juz'i na 2 shafi 166 cikin Mustadrak ya ce sahihun ala shar'i Muslim wafaqahu Zahabi. Shi hadisi ne bisa sahihi bisa shar'in Muslim. Zahabi ya ce na'am haka ne.
Masu sauraron mu ga wani ƙarin.
Ya gama wannan ko? To jama'a, ita kuma wannan da yake cewa yake zagi na murɗa ne kaza, a'a ina da tsarkake ma'aiki Amma babu ruwa na magana tana cikin Bukhari ma, domin ai a ranar da ne karatun kafin in zo kan wannan tashin mi a warida na kawo gurungun ɗuma da tafi ta, me yasa suka tsallake wannan? Iya wanda suka tsakuro ne da jama'a ba su san ɗaruruwan da na tauna da suka guje su ba, wanda ko iya ɗancan da suka guda kenan sun tabbata, su kuma tabbata su kaɗai ta rusa ma'aiki da an yi, wal iyazu billah. Wacce ce da tafi ta girma wadda kafin in zo nan da ita na fara shummi a warida na yi tarihin ta, amma mu koma baya, ku bani Bukhari a Umdatul Qari juz'i na 22, wadda tafi wannan zama gurungun mata, ita na fara yi kafin wannan, amma ya kamata al'umma su tambaye su me yasa suka tsallake ta. Jama'a, ga Umdatul Qari sifili na 22, shafi na 373, gashi hadisi na 6243, ya koro isnadi zuwa Abu Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah kataba ala ibni adama hazzahu min az-zina, duk dan adam an rubuta masa rabansa na zina. Adraka zalika la mahala, dole sai yayi, la mahala, ba makawa. Fa zinal ainaini an-nazaru, zina idan dina kallo, dole zai yi wannan. Wa zinal lisanil mantiqu, zina harshe furci. Wan nafsu tamanna wa tattahi. A wata riwayar kuma wa zinal yadaini lamsu, zinar hannaye shafa. Akwai ruwa take cewa ma zinar kafafuwa tafiya. Saboda ba lokaci na kawo wannan a matsayin misali, amma dai duka wannan da zina da za a yi da ido, da wadda za a yi da zuciya, da wadda za a yi da hannu, da wadda za a yi da furci, da wadda za a yi da kafa, dukka wannan hadisi ya ce wal farju yusaddiqu zalika kullahu wa yukazzibu. Duk wannan in ba a sa farji a farji ba, babu komai. To ya summi a warin da zai zama matsala, ka kawo wannan managata a Bukhari, ba tafi waccan ba. Ba mace da mace ƴan uwarta ba ta je ta sansano bakinta ko ta gano dan bubunta. An ce ko ina na karanta muku a inda muka ka hadisin wancan na Anas na cewa ina sha'awarka, ragibat fin nabi shine sha'awa, inna laka li fika haja, lalle yana fasara wannan karara. Amma Ibn Hajar na karanto muku yanda ya fito ya tabbatar da cewa ba matsala har ma yin inda ita ta kawo kanta, ya ce ba matsala, yana ciki. Ta iya zuwa ta ce tana sha'awar mutum kuma zai iya yi, amma ya shiru ya taƙiya. Na kawo shi Bin Hajar saboda gudun lokaci, amma duk a can na tafi da su magabata magabata Ibn Hajar ya faɗi wannan. To yanzu gashi abin da yake a nan, in dai mutum yana cewa wai ai na amalikiya an ce maka agara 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 al'aura ce, wa ai a Buhari an faɗa hatta farjin ma ba al'aura bane, ta buɗe ka kalla zaka iya, in dai ba farji ka sa a farji ba. Kuma a koyarwa ta ce farji a farjin ma in ita ta baka zaka iya yi. Haka Askalani ya ce tana cikin Bukhari kuma. Saboda haka dole su hana ni magana. Ya za su banna in magana ga waɗannan abubuwa a littafan nan da an ce annabi ne? Gashi. Saboda haka inda gaske ne sai a dinga biyo maganganun yadda na yi, kuma kar a daddatse, sai su ɗauko tun daga inda na faro. Ai sun bar ɗaruruwan maganganu da jama'a ba su san su ba. Me yasa suka bar su? Ba su sami wata shuba a ciki da za su riƙa ba. Shi kuma ba za ta yi waƙa shekara kaza kana karatu, alhamdulillah da ya zama abin da ake riƙar shi ma akwai shi a karatu. Dan gashi duk na fito da su yanzu, duk abin da na faɗa gashi na fito da shi. In kuma ba haka wannan natijar take bayarwa ba, to a gaya me take bayarwa, me natijar? Mu tafi ta gaba.
Assalamu.